Ba na ganin ɗaurin ɗan kwali ko me?
To ai in dai a mota kika gani, wannan yarinyar ƙanwata ce ba. Yanzu ƙanwata wace baki sani ba?
Haris, ka ji tsoron Allah. Alhamdulillah. Ga Humaira na kira. Ba ita ka ɗauka gabar mota ba, za a yi ta yau ta ƙare.
Ba ni wayar.
Inda kai take son magana, wayar ka za ta kira. Humaira? Yauwa, dama kin ga yanzu nan nake so na kira ki, ki warware min wani matsala. To shikenan.
Ƙanwata, saƙon nan na mama da yake motata suna cikin motar, to saboda haka zan kawo, kake damu. Eh, zan kawo gida. Aikin banza, aikin wofi. Sai mutum ya ta kishi akan abin da bai san gaskiyar lamari ba. Yanzu gashi nan, ke baki ji kunya ba?
Kai ma ka san san da nake maka ne yawa, shi yasa wallahi nake kishi a kanka.
To ai so ba hauka bane. So ba hauka bane. Sannan kuma kin ki ansa sallama, kuma ansa sallama ita wajiba ce. Haba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne?
Nan ne. Mama.
Babana. Sannu da zuwa, baba.
Yawa.
Taukai yaushe?
Wallahi yanzu Yanzu nan.
Allah. Tabarma, zauna. Zauna. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. A'a, ikon Allah. Yanzu kake tafe?
Wallahi yanzu nake tafe, Umma.
Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
An dawo lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Yaushe ka dawo?
Wallahi jiya na dawo.
Jiya jiya nan?
Jiya na dawo.
Allah sarki, ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Kuna nan ƙalau?
Yan magen nan take har yanzu tana nan?
Tana nan wallahi, mai ga ta nan dai. Bari shi ban kama fura.
Okay.
Don na san kana son fura, dama furan nake dama a ciki.
Wallahi kam. Salamu alaikum. Lafiya lau? Lafiya ƙalau wallahi na sauka. Eh, yanzu ina gidan ummata ma. Yanzu yanzu? Okay. To gani nan in Allah ya yarda. Eh. To ba damuwa, gani nan. Ana wata ga wata. Umma. Umma.
Na'am. Ga furar ta.
A ai tafiya zan yi ne.
Kwana biyu na ce ban shigo mun gaisa ba, bari na shigo mu gaisa.
Wallahi Allah aiko na ji daɗi. Sannu.
Sai dai kuma bamu da lambar juna.
Eh fa, haka ne kuma. To ko za ki bani lamban ki sai in sa.
Ni ma ban haddace na ba, kuma ba kati a ciki.
To ashe duk ɗaya kenan muka yi, to gashi ɗan samun.
To shikenan. Ai muna aure ya canja min layi.
Allah sarki.
Eh.
Kin ga wani abin da suke yi.
Gashi na yi saving.
Wallahi kallo kin ga kallon ne ya ɗauke min hankali. Kin sa nan ban?
Na sa.
Sannu.
Ha kamar na ina ɗan jin zazzaɓi, bari na koma gida.
Zazzaɓi kuma?
Wallahi.
To kwan ɗauko miki magani ne?
Babu, kawai bari shi kawai.
To.
Bari na koma gida.
Na gode. Allah saka da alkhairi. Yauwa, bari in raka ki ko?
Babu, bari rakiyan kawai, ki zauna.
To, na gode.
Haba Nafsu. Tana da nake ta tambayan ki ba ki gaya min me yake damun ki ba, dan Allah kukan me kike?
Haris, ka ban mamaki. Ka ban kunya. Dan naka matar a gida, ka rasa wa za ka nema sai matar aure, Haris.
Kin ga nambanta ne ko wani abu?
Kar ka bin ƙarya, Haris. Kwanaki ta kira ban gaya maka ba ne. Na ɗauka. Tana na ɗauka abin da ta fara ce min shine ka zo mijinta baya gida. Ban tambaye ka ba, na shiru saboda ban san wace ce ta kira ba. Na je na karɓi wayanta na yi dialing numban ka ya fito da mijin aro, Haris.
Ranar da na fara ansan wayarta, ina lokacin da aka zo yanke wuta ne na je na anso namban mijin babu sai ita, saboda mai waya shine ainihin abin da na fara ansan wayarta. Amma wallahi hana rantsuwa fira dai mun taɓa magana da ita, amma ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da ita. Shine.
Haris, ka faɗi ƙaryan da za a yadda mana. Me zai kai lambar wayarka cikin wayanta ta sa da mijin aro? In abun gaskiya ne ta sa sunanka mana, me abun ɓoyewa?
Matas, ki haƙuri. Duk abin da kike zargi insha Allah ba ma za a ƙara jin wani abu ba. Kalla, bari ki ga in goge, kin gani? Yawwa, kin ga na goge wayanta, hankali yanzu ya kwanta. Allahu akbar. Allah. Eh.
Yanzu ka gani da matarka wasan ɓuya za mu fara yi. Saboda ta riga ta gane duk abubuwan da muke aikatawa. Amma kana ganin ba matsala kuwa?
Ai, ki kwantar kuma da hankali. Matata tana so, ba za ta iya rabuwa da ni. Haka kuma za ta iya so ni.
To yanzu ya kenan?
Eh, ba damuwa. Ina ganin mafita shine mu ci gaba da online chat ɗinmu na window kamar yadda muka. Ina ganin idan muka yi haka shine.
Ai ka sani ko da yaushe network ɗina is available. Saboda haka ko babu waya a hannunka ni ba wani damuwa ba ne, saboda ni ka san kullum ina gida. Duk sanda na san ka dawo zan hau window mu ci gaba da chat ɗinmu.
Surprise!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo, shikenan na shiga uku. Wai wannan. Wayyo, na shiga uku. Na shiga uku, na cuci kaina. Da Allah da annabi ka. Wayyo, na shiga uku.
Ashe ke baki da mutunci? Eh? Ba zan kashe ki ba, ba zan biya wa zuciyata na kashe ki ba, na aikata irin abin da kika aikata da ke da wannan mazinacin ɗan uwanki. Eh?
Ka yi haƙuri don Allah.
In yi haƙuri? In yi haƙuri? Ashe jahila ce ke? Ki aikata wannan abin kina cewa in yi haƙuri? Eh?
Ke kin san hukuncin wanda ya aikata zina kuwa? To jefe ki za a yi. Shi ne hukuncin mai aure da ya yi zina. Banza sha sha sha. Kuma ki je ki yi wa Allah bayani da abubuwan da kuka aikata.
Wai wala na shiga
Ki tattara ki bar min gida.
Wai wala na wayo. Wai Allah na shiga uku.
Love, lafiya na ganka ka?
Eh, ina ba lafiya. Ai,
Ya na ganka da singileti? Me ya samu rigar naka?
Yin faɗa muka ne da mana mahaukaci. Wallahi faɗa muka yi. To abin da ya ba daɗi can ya yaga min riga tun da ai ba zan taho da riga a yage ba ko?
Biyo ka yayi?
Eh, biyo ne dai can na faɗi in gaya miki ne ta wuntsula gudi gudi. Kawai dai mu da labarin ba daɗi. A'a, kakki leƙa, kakki leƙa ko ma ciki.
To.
Shige ciki. Nafsu. Hannun na fara kumbura. Ina ganin kamar karyewa ne.
To ko in kira Hajiya ne a kai ka asibiti.
Hajiya? Wace hajiya ke ji? Kar ki kuskura ki ce za ki kira min kowaye ba ma maganar hajiya ba. Ki ƙyale ni kawai zan ci gaba da addu'a ina tubi.
Gaskiya dai ba zan iya barin ka cikin wannan hali ina kallon ka na ajiya a gabana ba. Gaskiya dole in fita waje kuma waye na nemo a kai ka asibiti. A'a dan Allah.
Jikin nan a jikin wa yake ne ba a jikina yake ba.
Amma kuma mijina ne kai.
Eh haka to tsaya ki.
To.
Na yi nadamar biye son zuciyata. Na yi nadamar sanin ka a rayuwata, Haris. Haris, ka cuce ni. Ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Ka yi sanadiyarsa da zama mazinaciya da aure na. Na yi nadamar sanin ka a rayuwa, Haris. Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa, ba zan yafe maka ba. Wayyo Allah na shiga uku.
Dan Allah ki tsaya Nafisa. Ki tsaya ki saurare ni kin ji.
Dakata malam, na riga na gaji da jin tsarinka da tuban muzurunka da ka saba yi. Kawai gidanmu zan tafi. Haris, da me na rage ka? Kake bin makwabciyata matar aure.
Babu komai. Dan Allah ki rufa min asiri. Wallahi ni na biye wa son zuciyata. Gashin zuciyar yanzu ta kai ni ga halaka. Dan Allah ki rufa min asiri kada ki bari kowa ya ji wannan magana.
Na saba jin wannan kalaman naka. Ba za ka taɓa canjawa ba Haris. Shiryar ka sai Allah. Na ka gidanmu ne zan tafi, ka tura min da takardar sakina. Kuma wallahi ba iyayenmu kaɗai za su ji ba, duniya gaba ɗaya sai sun ji abin da ka aikata. Ka saurari sammaci daga kotu.
Ki haƙuri. Ki kar ki tafi.
Zamana da kai ya zo ƙarshe Haris, ka cuce ni, ka ci amanar aure.
Congratulations. Ina taya ka murna.
An ɗauke ni.
A aiki alhamdulillah. An ɗauke ka aiki.
Na gode Allah.
Kuma abubuwa ga su na ga sun yi kyau. Amma before kafin ka yi murna, Ya kamata ka san wani irin aiki za ka yi. Ma'ana ka san wani irin lokaci kake da shi, shi kansa aikin naka ka san wani lokaci yake buƙata.
Zan iya wallahi. Wallahi zan iya, zan yi.
Ya dai kamata dai ka yi nazari sosai, saboda magana ta gaskiya wannan aikin da kake gani, mu tsakani da Allah idan ka yadda ka rattaba hannu cewar za ka yi wannan aiki, to ba fa dare ba rana.
Ni wallahi yallaɓai ko kwana ne zan yi in kwana ina aiki. Da dai wahalan nan da nake sha.
Kana da iyali ne?
Ina da iyali. Ai ta san na ta ma neman aiki ne.
To alhamdulillah. To gaskiya a ita kanta ya kamata ka sanar da ita irin aikin da za ka yi wa, ma'ana lokacin da za ka bayar, domin labarin ka riƙa tunanin cewa za ka samu wani hutu ko za ka samu wata dama da za ka je ka yi wasu abubuwa, babu fa, aikin kawai mu shine gaba da komai.
Ai ba za a yi haka da ni ba.
To alhamdulillah. To shikenan. Ah, gashi.
Zan iya fara aiki yanzu?
Insha Allah. In Allah suna da za mu ka fita ka ɗan jira, akwai wanda zan haɗa ka da shi sai nuna maka ofis ɗin da za ka kasance kuna aiki. Duk bayanin komai na ciki da albashi da komai, duk bayanin yana ciki za a gani. Yawwa.
Baba.
Na'am.
Dama abin da ya sa na so wancan lokacin mu zauna da kai domin in gaya ma abin da yake raina. Kuma ka zo ka kuma tafiyan nan a gurguje. To ni gaskiya abin da nake hangowa, wannan aiki naku da zai rinka ɗaukar gari-gari, ku je ku yi wata ɗaya, wata biyu, har wata uku. To ni fa shi nake hange. Ba don komai ba wannan yarinya matarka ita nake hangowa. Ka tafi ka bar yarinya ƙarama kuma da ƙaton gida ita kaɗai. Ina ga kamar an shiga rayuwarta baba.
A'a umma, ai ba wani abu ba ne, ba ta da wani matsala. Duk abin da take nema ko ina nan ko bana nan za ta yi waya, in tana da wani problem za a yi mata solving. Whether I'm around or not, kin gani ba ta da wani damuwa, da tana da damuwa da za ta yi magana.
Ai ka san shi ɗan adam ba wai maganar ka bar mata abinci, ka bar mata wane ne kayan alatu kallo waye, kewa ma wani abu ne, don wani mutumin baya son zama shi kaɗai, musamman ita yarinya ce. Kuma gidan nan ba irin gidanmu ba ƙarami kamar wannan ƙaton gida, a ce yarinya ƙarama ta zauna ba wani kusa da ita. Ka ga da kewa.
Gaskiya ne. To za a duba dai a ga yadda za a yi, amma ba ta da wani matsala fa umma.
To ka gani yanzu abin da na yanke ca ne ka ɗauki ƙanwarka ka kai mata. In ya so in baka nan ta taya ta zama. Kaga za ta ji daɗi.
Amma ai ba za a yi haka ba. Tunda ba ita ta neme ta ba. Kin ga bai kamata a ɗauke ta tana karatunta a ɗauke ta ta koma can ba. Da ita ta nema ne to sai a ɗauke ta sai a kai ta can, ya so sai a yi mata transfer ta koma da karatunta can. To amma ba ta nema ba. Kin ga ba ta nema kenan. Ba ta da matsala a kai. Ki yi haƙuri, in Allah ya sa ta nema da kanta sai a yi haka. Amma kin san ai rayuwa yanzu ba kowa ne yake son zama da wani ba.
To, shikenan ni dama hangen da ne ka a shiga rayuwarta. Ka san ɗan adam wataƙila tana jin nauyin ta gaya ma, ni kuma ba iya zuwa za ta yi ta gaya min ba.
A'a.
Amma tun da ka ce ba komai shikenan.
A ni ba wani matsala da nake fuskanta.
Shikenan. Amma dai ka sassauta daɗewar nan. Don ni kaina daɗewar nan yana damuna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Masan.
Lafiya.
Barka da shi.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari? Ya jama'a?
Mun gode Allah.
San da ƙoƙari.
Masha Allah. Ya aka yi?
Eh, na mai gashi ne.
Takardar Ansari.
La.
Wannan ai takardar barin aiki ce. Lafiya?
Wato, Allah bai
Kaga. Kaga. Idan wani laifi muka yi maka, to Allah ka gaya mu. Sai a gyara. Me yake faruwa? Ku ta barin aiki haka?
Allah ya babu abin da ya faru. Kuma gaskiya tsakanin da ku zaman da muka yi na ji daɗi.
Ba tauye min haƙƙina ba, babu wani abu da ba na samu a wannan wajen. Illa iyaka dai aikin ne babu hutu, ba ni da lokacin iyalina, shi ne na ga cewa ya dace in yi hakan, shi ne mafita don koma wajensu. Shi sa.
Ban sani. Idan yanzu ka bar wannan aikin, kai kana da wani aikin da za ka yi?
Ba wata mafita dai insha Allah, na bar wa Allah. Eh, na dogara da Allah.
To, Ubangiji Allah ya iya mana.
Amin.
Allah ya iya mana. Zan maka magana.
To shikenan.
Eh, zan Allah ya iya mana.
To na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan yarinya abin da ta yi kenan? Albasa ba ta yi halin ruwa ba yarinyar nan. Ba ta biyo halin iyayenta ba ko kaɗan. Amma kuma an bi ta ɓarawo, dole sai an bi ta mabi sawu. Kai ne ummal aba'isin da wannan abu ya faru. Kana da hannu, kana da taimako a cikin wannan al'amarin.
Ni kuma Umma?
Kana da hannu mana. So nawa nake karanto ma maganan nan? Duk ran da ka zo cikin gidan nan sai na karanto ma wannan magana, ba ɗaya ba ba biyu ba. Na gaya maka ba a barin yarinyar mace sakakaka. Sai ka ce min ka bar mata abinci, ka bar mata wa, to ai ga irin ta.
To Umma, me ta rasa? Babu abin da ta rasa, ko ta ce miki ta rasa wani abu ne?
Ta rasa mana tunda ta nuna ma haka. Ai shi hakkin aure ba ruwansa da wani abinci ko waye. Ka bi da ita, ka ba ta hakkinta yadda Allah ya ce. Tunda ta san tafiye-tafiyen nan kake yi, to idan ka dawo a cikin wata, bai kamata ba ma wata ma ka bar yarinyar nan. A cikin wata za ka ɗan roƙi ogan naka ko kwana 2 ne ka zo kai mata. Amma idan fa ka shilla sai fa ka yi wata 2 wata 3 ka bar ta ita kaɗai. Abinci shi zai gamsar da ita? Ai dole ne ka biya mata hakkinta na aure, maganar gaskiya ne fa.
Kawai halinta ne ba shi da kyau.
Kaga ciwon ya mace na ya mace ne. Dole ne in tausaya yarinyar nan. Dan ba daidai ba, ta yi ba daidai ba. Ta yi abin da bai kamata ba. Amma wallahi kai ma da hannunka a cikin wannan abu. Da sakacinka. Saboda ba ka jin maganata. Ba ka ɗaukar shawarata. Ka gani? Yanzu ma wai tukunna saki nawa ka ɗirka mata?
Zamana da ita ya ƙare Umma.
Ban gane ba.
Eh, ba aure a tsakaninmu.
Ba dai saki uku ka mata ba.
Shi na mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kowa yaran zamani me yake damun ku ne? Dan abu kankanin ya faru ko ma babba ne, mutum ya nutsi ya tsaye da hankalinsa. In ya so ma sakin zai yi ɗaya ko biyu na horo, amma kayi gaba ɗaya yanzu ba dama in je gurin iyayenta, ba dama mu tunkare ta da wata magana.
Haba Umma, da gardi fa na same ta ba.
To da gardin waye janyo? Baba, kai fa ka janyo fa.
Gidansu ne kawai ba tarbiyya. Kuma dama can ba son ta nake ba Umma. Ki kika ce ga ƴar ƙawarki nan kin ji kin gani lallai sai na aure ta.
To da ba son ta kake ba. A ita soyayya ba wai kawai a titi za ka ga mace ka ji kana son ta ba. Mu nan ni nan da na auri babanka ban taɓa ganin kalarsa ba. Aka ɗaura min aure da shi na zo na zauna har muka shaƙu har aka haife ka. Ku kun fi son rayuwa soyayya titi? Ta ƙare a titi?
Soyayya ta gaskiya ku zo ku haɗu a gidan aure da haka da haka ku saba ku shaƙu ku so junanku, to ya fi danƙo fiye da ta titi ɗin.
Amma dai ai kin san babana halinsa yana da kyau.